Akan So, littafi na biyu. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sabbansa da ma da suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Akan So, littafi na biyu, yayin da muka dakata a littafi na farko daidai nan. Tana kallon shi ya jefar da rigar ya fita daga ɗakin. Kukan da take bai hana ta rarrafawa ta ɗauko rigar ba. Fuskarta ta rufe da rigar tana wani irin kuka da zaka san ba shi da alaƙa da marin da Nawab ɗin ya yi mata. A littafin da ya gabata, masaurare, a wurin muka dakata. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba sai mu ce kai tsaye. Ranar 1 ga watan 1 shekara ta 2010. Zan dawo Nuri. Daga lokacin da na tsaya da ƙafafuna, mutuwa ce kawai za ta hana ni dawowa wajenki. Kuka take sosai, ta ɗago da jajayen idanuwanta ta kalle shi. Ya Farham, ya rayuwa za ta zame mun babu kai? Ta ina zan fara? Wani irin ɗaci yake ji har ƙasan zuciyar shi. Bai taɓa zaton akwai yiwuwar ka tsani mahaifinka ba, amma ya tabbata za a bashi wani zaɓi. Ya tabbata da za a bashi wani zaɓi, zai ce a ɗauke mahaifin shi ne, ya daina ganin shi ya huta kawai. Daurewa ya don shi kanshi yana gab da soma kukan. Na biya miki kuɗin makaranta gaba ɗaya, ga wannan. Ya zaro ATM daga aljihunsa da wasu takardu ya miƙa mata. Ki ɓoye su, duk sanda kike da buƙatar kuɗi, ki cire. Kuɗin da na zuba miki da su ba su da yawa. Su kaɗai suka rage min, Nuri. Kasa tsayawa ta yi, durƙushewa ta yi gaban shi tana wani irin kuka da ya karya masa zuciya. Shi kanshi bai san ta yadda zai fara cikakken numfashi ba babu Nuriya ba. Sai dai dole ya bi mahaifin shi su bar ƙasar. Yana buƙatar ya ƙarasa karatun shi. Ya tsaya da ƙafafuwan shi yadda zai dawo ya cire Nuriya daga wannan ƙangi na wahala. Ya Farhan, bana buƙatar wannan, wallahi kai nake so a kusa da ni. Ya Farhan, kai nake buƙata a kusa da ni. Lumshe idanuwan shi da suka sake launi saboda tashin hankali, sannan ya buɗe su yana saukewa akan Nuriya. Tsugunawa ya yana son ya riƙo ko da hannuwanta ne ya nuna mata cewar bashi da wani zaɓi bayan wanda ya yi. Tana tuna exact maganar da baban shi ya faɗa mishi jiya da daddare. Ko ka bar 'yar gidan karuwan nan ka bi ni mu tafi, ko kuma ka zauna da ita a nan ka manta cewar kana da wani mahaifi. Amma wallahi zan janye duk wani taimako na a kanka, saboda ba zai taɓa yiwuwa kana zubda mun kima da daraja a idon duniya ba. Ya san baban shi sarai, ya kuma san zai yi fiye ma da abin da ya faɗa. Kuma yana da tabbacin zai ci gaba da saka masa ido ya ga ko ya yanke alaƙa da Nuriya. Cikin sanyin murya ya ce, Nuri, ban da wani zaɓi, zai tafi da Kadi ne. Cikin sauri Nuriya ta goge hawayenta na fuska. Ta ya ma za ta fara son kai har haka? Ranar 19 ga watan 2 shekara ta 2017, turo ƙofar da ta ji ne ya dawo da ita daga duniyar tunani da ta faɗa. Cikin bala'in sauri ta ɓoye rigar. Nawab ne. Tana jin shi ya tako ya ƙaraso har inda take zaune, shi ma ya zauna. Kallon shi take ta ga ko ya sha wani abu. Idanuwan shi na nan da kalar su. Bata ga alaman ya sha komai ba. Yadda ta yi da jikinta ya taɓa mishi zuciya. Tsoron shi take ji. Ya dafe kai yana jin iska ta bakin shi. Hannuwan shi ya kai ya kamo ta. Ta ƙi kallon fuskar shi. Sosai ya matso da ita jikin shi. Yana ganin sawun hannuwan shi kwance akan fuskarta. Abinka da farar fata. Wani tsanar kan shi ya ji. Laifin Nuriya ne. Ta san shi sarai. Ta san idan ran shi ya ɓaci baya iya controlling ɗin komai yake yi. Ko me yake yi sai yayi wani abun da bai kamata ba. Matuƙar ransa ɓace yake. Kwantar da ita yayi akan ƙirjinsa, tana ta sauƙi ajiyar zuciya. Ta ja kuka. Ta yi kuka ta gaji. Ya sa hannuwa ya shafe kumatunta da duka biyu. Ki yafe min please. Ya faɗa cikin kunnenta. Shiru ta yi mishi don tsoron yin magana take ji. Lokuta da dama tsoron shi take. Tana ji ya matse ta a jikin shi. Please Nuriya, I love you. Ai kin san haka ko? Kin san ina son ki sosai. Kai kawai ta ɗaga mishi. Tana jin shi ya sauke ajiyar zuciya. Ya miƙe tare da ita a jikin shi. Toilet ya kai ta ya wanke mata fuskarta da kanshi. Ya sa tawul ya goge mata inda ruwa ya ɓata. Ya kamo hannunta ya fito da ita. Kan gadon ya kwantar da ita. Da ido kawai take bin shi. Ganin yana shirin hawa gadon ya sa ta faɗin, Takalmi nawa please. Murmushi ya ƙwace masa. Ba mantawa yayi da takalmi a kafar shi ba. Bai damu da ya cire ba ne kawai. In ba Nuriya ba, waye isa ya saka shi canza ɗabi'unsa? Takalmin ya cire ya bar socks ɗin. Ya hau gadon ya kwanta bayan ta ya riƙo shi. Ya manna jikin shi. Bata damu ba don ta san bai taɓa takura mata ba wajen biyar buƙatarsa. Lokuta da dama Ba ta gane kanshi. Jikinta ya kwanta har kanshi a bayanta yake. Ya wani ninnike mata kamar wani ƙaramin yaro. A haka barci ya ɗauke shi, yana jin son Nuriya a cikin fatar jikin shi. Ranar 19 ga watan 2 shekara ta 2017, miƙewa ta yi da shirin fita daga ofis ɗin zuwa asibiti ganin ƙarfe 11 ta yi, don sun yi da Dr. Jana za ta shiga amsar result ɗin wajen 12, gara ta fita da wuri saboda ta samu da wuri. Wayarta ta ji ta soma ringing, a zatanta ma Dr. Jana ɗin ce ta kira ta. Ta sa hannu ta laluɓo wayar daga cikin jaka, zuciyarta ta ji ta wani duka da ƙarfin gaske. Bango ta dafa ta nemi waje ta zauna. Number ɗin principal ɗin makarantar suna nan ne. Addu'ar duk da ta zo bakinta ita take a lokacin. Ta ɗaga haɗi da sallama tana jiran jin abun da tafi tsoro. Ko jikin Nanan ne ya tashi. A daddafe suka gaisa cikin harshen Turanci. Akwai wasu 'yan jarida da suka zo tun misalin awa 1 da ya wuce. Sun ƙi tafiya, suna son magana ne da Nana. So, na san za ki so ko ki sani ko? Lumshe idanuwa ta yi ta sauke wani numfashi, don wannan mai sauƙi ne. Kar ku basu su je ko da kusa da ita ne. Gani nan zan zo school ɗin yanzun nan. Tana kashe wayar ta kira Ansar don ta san ba za ta iya wannan aikin ita kaɗai ba. Last warning na Dr. Jana shine kar a ɗora ma Nana wani stress komin ƙanƙantar shi. A hankali yanzu 'yan jaridar can ba ƙaramin stress ba ne a wajenta. Ranar 19 ga watan 2 shekara ta 2017 har ila yau. Farar suit ɗinta ta ɗora saman kayan jikinta, sannan ta sanya ƙaramin hijabi fari. Ta yi matuƙar kyau, ta ɗauki ƙatuwar jakarta sannan ta manna glass fari mai ratsin zaiba. "Honey je, za mu fita tare ne?" Ta buƙata. Tun jiya yake sha mata ƙamshi. Ta yi lallashin duniya yau ma sanda ta tashi ta gama haɗa komai. Ta bar Atika ta ƙarasa shirya mata Umar da Yasir. Dan Yasir ya iya komai da kanshi, amma ta taimaka masa. Bai jira ta ba, ya yi breakfast ɗin shi. Gaisuwar ta ma da ƙyar ya amsa. Idanuwansa da suke dagule suka dagula mata lissafi ya kafa mata. A daburburce ta ce, "Alright, bara na wuce kawai mai bi." Katse ta yi da faɗin, "Jana, wato rayuwar wasu ta fi miki muhimmanci akan tamu, right?" Ta lumshe idanuwa ta buɗe su sannan ta ce, "Na ɗauka mun gama maganan nan fa." Saukowa ya daga kan gadon ya zo inda take ya tsaya suka fuskanci juna. Idanuwansa ta kalla sosai, yau ma rikici yake ji da ita kan ba za ta biye masa ba. Juya ta yi da niyyar tafiya ya janyo hannunta haɗi da faɗin, "Jana, kina da hankali kuwa?" Zuciya take wani irin dokawa, duk da hakan ba bakon abu bane in har jikinsu zai haɗu da ita da shi. Ikram ce kwance a ɗaki. Ya furta a daƙe. Sai da ta haɗe miyau dan bakinta ya bushe sannan ta ce masa, "Na yi mata komai da take da buƙata, bacci ma take. An Honey Ikram ba ƙaramar yarinya ba ce. Ɗan ƙaramin zazzaɓi duk ka wani ka damu." Kallon da yake mata ya sa ta yin shiru, har wani huci yake. Muryarsa da ƙyar take fita ya ce, "Ƙaramin zazzaɓi? Jana, kina daina damuwa da mu ko? Aikin ki ya fi miki muhimmanci. Good." Kamin ta ce wani abu ya fice ya ɗauko ya ɗauko ƙofar ji kake kaf. Wasu siraran hawaye suka zubo mata. Ta cire gilas ɗinta ta sa hannu ta goge su. Ji take zuciyarta duk bata mata daɗi. Ta sanya zaka patients na can suna jiranta. Fitowa ta yi zuwa falo, ta samu Jabir zaune kan kujera. Ta zo wucewa ta kalle shi, ya watsa mata wani kallo. Har ta kai ƙofa ta ji Ikram ta ce mata, "Mami, yau ma fita zaki?" Ya Allah, ta fita cikin ranta. Ta buɗe baki za ta yi magana Jabir ya ce, "Ikram, ɗakin ki koma ki kwanta, ni zan zauna tare da ke, kin ji? Thank you fa." Ikram ta faɗi tana wucewa. Jana ta kalli Jabir da ya ɗauke fuska yana ta ɓacin rai yana cin magani. Addu'a ta yi sannan ta fita daga cikin gidan zuwa inda motar ta take. Ƙafa ya sa ya tura tebul ɗin ɗakin yana faɗin, "Damn it, damn it." Wai shi ta soma vibrating, cikin aljihu ya ɗauko ya duba. Aina ce, ya ɗaga haɗi da faɗin, "Hello." Cikin sanyin murya da yake burge shi ta ce, "Assalamu alaikum." A hankali ya amsa sallamar. Ɗabi'a Aina ce ba ta masa hello, ko kuma ko yayi ba ta amsawa. Ta fi gane kai mata sallama ko kuma ta amsa sallama. "Zan ji, ya jikin Ikram ne? Na ga baka shiga ofis ba." Murmushi yayi ya ƙwace masa, zai iya karantar kunya da take ji daga muryarta. Ta ji sauƙi, aiki ya ma Jani yawa a ofis, shine nace zan ɗan zauna dai da Ikram ɗin kama. Ya amsa cike da jin daɗin kulawar da ta nuna. "Allah ya bata lafiya, sai an jima." Bata Gama jira amsar shi ba ta yanke wayar. Ya cire wayar daga kunnen shi yana zuba mata idanuwa. Ya sani kallon Jana kawai na saukar mishi da kwanciyar hankali. Babu wata ƙarya a soyayyarta da take zuciyar shi. Abun da ya fi rikita mishi kai shine yadda yake jin matsayin Aina a zuciyar shi. Gani yake kamar yini da Jana take wajen aiki shi ya ba da gap ɗin shigar wata zuciyar shi. Ba wai don gaza kulawar matarsa ba. Shi kanshi ya san a satin nan dalilin faɗa kawai yake nema da Jana. Don hakan ne kawai zai ji kamar bai ci amanarta ba da ya bari son wata ya shigar mishi zuciya a lokaci da suke zaune lafiya da matarsa. Kwanciya ya yi lumshe idanuwan shi. Kwance yake kan kujera, kan shi na kan cinyar Zainab da yake ta danne danne a cikin wayar shi hankalinsa kwance. "Zi, sai kin cinye mun caji ko?" Lukman ya faɗi yana miƙa hannu zai karɓe wayar shi. Hannun shi Zainab ta ture ta ce, "Ɗaga mun cinya ne ma, sai in baka wayarka." Gyara kwanciyar shi ma yayi. Ta ture masa kai cikin shigar wasa. "Maza, kar ka karya mun cinya." Dariya yayi, "Ni kan kin buɗe min data. Na ji saƙonni na shigowa." Dariya Zainab ta yi, neman rigima ne kawai ya sa ta ɗaukar mishi waya. WhatsApp ɗin shi ta shiga. "Bara na dinga karanta maka saƙonnin, sai ka faɗi reply ɗin da kake so sai rubuta musu, kaji?" Zaro idanuwa ya ce, "Idan kuma baby na ta mun saƙo fa, sai kin ga sirrin mu kenan ko?" Murmushi Zainab ta yi, tana jin daɗin yadda akwai yadda da fahimta mai ƙarfi tsakaninta da mijinta. Shekarunsu na 5 kenan da aure, da yaransu guda ɗaya, ga na biyu nan a cikinta. Amma kullum soyayyarsu da yarda ƙaruwa take, san bata da shamaki da wayar shi. Ta san Lukman ko da wata ce ta ce tana son shi, sai ya faɗa mata. Tun tana kishi har ta hakura, don ta san in ya tashi ƙara auren shi bata isa ta hana ba, kuma ko bai ɓoye mata ba, zai gaya mata. Wani saƙo ne ya ja hankalinta da wani yanayi a muryarta ta ce, "Di, Fuad ba abokinka ba ne?" Jin sunan Fuad a bakin ta ya sa shi miƙewa babu shiri. Waya ya karɓe daga hannunta yana faɗin, "Fuad." Da mamaki ƙarara fuska a murmushi. Hamza ne ya turo masa wata wasiƙa ta wata yarinya. Daga ƙasa ya ce, "Lukman, anya wannan ba 'yar mawa ba ce?" Kan shi ya ji ya wani irin bala'in sarawa. Zainab ta ba da hannu a tsorace ganin yadda fuskar shi take ɗauke da tashin hankali. "Di, lafiya kuwa, me ke faruwa?" Iya sanin Fuad wani ɓangare ne na rayuwar Lukman da baya so a faɗa. Ta rasa gane alaƙar su, ta san cewar abokin shi ne da daɗewa, hakan ma wani hoton su ne da ta gani ta tambaya. Ko da ta buƙaci ko Fuad ɗin na ina yanzu, sai mata kawai yayi ta bar magana. Saboda bai taɓa ɓoye mata komai ba sai Fuad. Ya sa ta girmama roƙon shi. Banda yau bata sake maganar ba, kamar yadda shi ɗin ma bai ƙara ba. Lukman wani juyi ya je kan shi na yi masa tamkar zai fita. Babu yadda zai yi a ce Fuad na da yarinya, ta ina, ta yaya, wace ce ita? Ya ɗauka su fita bar garin da jimawa saboda ya gwada neman ta bai ganta ba. Zainab ya riƙo jikin shi ya rungume ta sosai, riƙe shi ta yi ita ma tam. Sumbatar gefen wuyan shi ta yi. Ta janye jikinta da shi tana haɗa bakinta da nashi da wani irin salo na ƙoƙarin mantar da shi ko ma menene. A hankali take aika mishi saƙonni sai da ta ga yan ya ɗan natsu tukuna ta ce, "Di, me ke faruwa ne wai?" Numfashi ya sauke a natse ya ce, "Zan faɗa miki right now. Zan je in yi wani abu tukunna, kin ji?" Tare suka miƙe ta raka shi har bakin ƙofa. Sai da ta sake ta lallaɓo fuskar shi ta sumbace shi sannan ta ce, "Allah ya damun da kai lafiya. Ka kula sosai, Di." Kai ya ɗaga mata, ya tsuguna ya sumbaci cikinta sannan ya ce, "Insha Allah, ki kular min da kanku, zan kira ki." Adres ɗin makarantar sunana ya sake dubawa da Hamza ya aiko mishi da shi. Makarantar Crescent bata mishi wuyar ganowa ba, kasancewar bata shiga lungu ba. Kai tsaye ofis ɗin principal ɗin ya wuce. Suka gaisa sannan ta tambaye shi ko ta yaya za ta iya taimaka mishi. "Wata yarinya nake nema, Nana, ban san ko da wanne suna take amfani ba, but a nan makarantar take." Kallon shi principal ɗin take, yanayin natsuwar shi da kamalan shi yasa ta ce, "Eh, nan makarantar take, amma gaskiya ka yi haƙuri saboda mamanta ta mana kashedin cewar kar mu bar ɗan jarida ko ɗaya ya yi magana da ita." Sauke numfashi Lukman ɗin ya zuciyar shi na wani irin dokawa. "Ba ɗan jarida ba ne ni, abokin babanta ne, kuma ba sai na yi magana da ita ba. Ko da daga nesa ne, ki taimaka mun in ganta." Sai da ta ɗauki mintuna tana tauna magana tukunna ta miƙe ta ce, "Biyo ni." Zuwa cikin makarantar. Ƙafafuwan shi har rawa suke saboda bai san me zai je gani ba.
Bai ma san kalar addu'ar da yake yi ba, kawai dai yana addu'a ne. Bai kuma san yanayin da yake ji ba a lokacin. Da duk yadda zai fassara muku abin da yake ji. Ta window ɗin ajin suka tsaya, ta ce masa, "Ka ganta can front seat." Kamar Nana ta san ita suke son gani, daidai ɗagowar fuskarta tana dariya akan wani abu da ƙawarta ta ce. Ƙafafuwan shi kasa ɗaukar shi suka yi. Bangon wajen ya dafa ya tsuguna yana karanto "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Babu adadi ya karanta ya nanata. Idanuwanta sak irin na Fuad ne. Yanayin dariyarta, yar shi ce, yar shi ce, Fuad yana da yarinya. Ko ina na ji a jikina. Ko ina a jikinsa ƙyar ma yake yi. Wayar shi ya ɗauka. Lambobin Fuad da a duk tsawon shekarun nan ko saving ɗinsu bai taɓa yi ba. Bai ba, don kar tsautsayi ya sa ya gwada kira, ya shiga sakawa. Don zaune suke daren cikin kanshi har gobe bai manta su ba. Ta London ya fara gwadawa, bata zuwa. Ta Europe ya saka. Bugu ɗaya ta shiga. Aikam ta san ba ƙaramin. Ok. Ranar 19 ga watan 2 shekara ta 2017. Aikam ta san ba ƙaramin taimakon Allah ya yi mata ba da ta taho da Ansar. 'Yan jarida ne cike, cike bakin ƙofar, sun cika ko ta ina na makarantar suna na da ƙyar ya iya ture su suka shiga cikin. Ba ƙaramar godiya ta ma principal ɗin ba da bata bari kowane ɗan jarida ya kalli Nana ba. Bata kuma nemi wani ƙarin bayani ba, ta dai ba Masufi tabbacin cewa in dai babu yardarta ba za ta bar kowa ya ga Nana ba. Fitowa suka yi cikin 'yan jaridun har da Yusra Fari. Tana zaune a gefe, hakan ya sa Sufi ce ma Ansar ya bata mintuna 2. Sallama ta yi mata cikin fara'arta ɗin nan da take burge su Sufi, ta amsa suka gaisa. Ta faɗa mata ita ce mahaifiyar Nana. Sosai Yusra Fari ta ji daɗi, don a yanzu babu lamarin da ya ja hankalin mutane a social media gaba ɗaya irin na Nana. Kowa so yake ga yarinyar. Da za ki taimaka mana ko da mintuna 5 ne, kin ji? Mu yi magana da ita, ƙila zai taimaka wajen gano babanta. Abin da ya ƙara jan hankalin mutane jin cewar baban Nana ɗan wasan ƙwallon ƙafa ne, cewar Yusra. Wani murmushin takaici su fite sannan ta amsa da, "Hakan ne yasa ba na son Nana ta yi magana da ku. Ke ma dan kina burge ni yasa ne miki magana." Cike da tausayawa Yusra ta ce, "Na gode sosai. Ba lallai ki yarda da cewar akwai mutane da dama da ƙaunar yara irki ne yasa su son ganin ta ba, ba wai son jin labarin ta ba." Jakarta Yusra ta buɗe ta ɗauko katinta ta ce, "Please ki kira ni idan kin canza shawara. Na gode sosai." Karɓa su fite suka yi sallama ta koma wajen Ansar. Shi ya sauke ta a asibiti don motar shi ma suka fito da ita. Tunda Dr. Jana ta soma bayanin ta babu inda baya rawa a jikin Sufi. Ta ma kasa tambayar ta wani abu. Ansar ne ma da ke zaune ya fi ƙarfin halin cewa, "Options nawa ne muke da su, doctor?" A nutse Dr. Jana ta ce, "Options ɗaya ne kawai, Ansar. Shine transplant idan an samu match." Cikin rawar murya Sufi ta ce, "Idan ba a samu match ba fa?" Shiru Dr. Jana ta yi, cikin aikinta babu abin da ta fi tsana banda wannan ɓangaren. Kallon mutane a kullum lokacin da zaka faɗa musu mutuwar wani nasu. Wayyo Allah, inna lillahi. Ko lokacin da zaka tarwatsa musu burinsu daga magana ɗaya. Cikin wani ƙarfin hali Sufi ta sake cewa, "Wata nawa muke da shi da ita in ba a samu match ba?" Muryar Jana can ƙasa ta ce, "Rayuwa a hannun Allah take, Sufiya. Zan iya cewa ƙasa da wata 6. Idan Allah ya yi ƙarfin ikon shi shekara 1." Miƙewa Sufi ta gaba ɗaya kanta ta ji wani abu ya yi shiru. Ba ta jin duk kiran da Ansar yake mata. Kunnuwanta ba sa jin magana. Tafiya kawai take ba don tana gane inda kanta da ƙafafuwanta take takawa ba. Har ta fita daga asibitin. Ita kanta ba za ta ce ga yanda aka yi ta gane motar Ansar ba. Ta dai buɗe ne kawai ta shiga ta zauna. Gida Ansar ya sauke ta. Sai da ya tabbatar ta buɗe ta shiga tukunna ya koma ofis da wani nauyi a zuciyar shi. Masu saurare, a nan za mu dakata a littafi na biyu, sai mun haɗa littafi na uku don cinye da al'amarin zai kasance. Kada ku manta sunan labarin akan so. Kuma duk inda ke saurare labarin nan ki searching Sadiq Namiji One ko Hausa Awa 24 TV ko kuma Islam Namiji One TV ko kuma Matar Aure TV. Tashoshi guda huɗu nan duka suna da alaƙa da Sadiq Namiji. Ki searching ɗinsu ki danna min subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa don samun farin ciki a kullum da koyaushe a ɓangarori na rayuwa baki ɗaya. Sannan zan yi amfani da wannan dama wurin in ce ku yi haƙuri mu da masoyanmu.
Da kuma dukkan masu saurare na faɗin duniya baki ɗaya, ba don komai ba saboda littattafai da suka kasu wanda ban ƙarasa muku ba, kuma muna cikin yin wani, za ku ji wani. Sannan kuma zan ƙara jaddada roƙona a gare ku masu saurare a kullum da koyaushe. Wannan littafin Akan So ba komai yasa na dawo muku da shi ba. Labari ne wanda ke isar da wasu saƙonni na daban kuma ɓangarori da yawa. Na san cewa mutane za su ji mun taɓa wannan ɓangaren, mun taɓa wannan ɓangaren. A farkon da na fara karanta labarin, duk da na san mun yi nisa, na ɗauka da wasa, wanda kun san salona ne a karatu, ba abin da bana yi. To yanzu na cire wasa, na cire komai, za mu yi labarin kai tsaye. Shi yasa zan so da Allah ku bani lokaci mu saurari labarin nan kuma mu san me yake tafiya. Ɓangarori ne da yawa wanda in kuka bi a baya watakila ba ku fahimta ba. Amma a yanzu za ku fahimta kuma za ku masa kyakkyawar fahimta. Shine nake wannan roƙon wannan alfarma. Ku yi haƙuri bisa komawa baya, especially mutanen mu da musamman har kullum akan ku nake. Sannan na gode da kasancewar ku tare da ni kullum da koyaushe. Sunana Sadiq Namiji. In na burge ki, min fatan alkhairi. Addu'ar ku yana tasiri a gare ni. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Akan So, littafi na biyu. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sabbansa da ma da suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Akan So, littafi na biyu, yayin da muka dakata a littafi na farko daidai nan.